Masu kallo da sauraron tashar Muhasa, barkanmu da warhaka. Muhammad Awal Suleiman ne ke muku lale marhaban. Ga mu a sashen adana dabbobin daji da ke gandun daji na Yankari, jihar Bauchi, arewa maso gabashin Najeriya. Kuma ina tare da Chief Ranger Haruna Ismail Ibrahim, wanda shine zai zagaya da mu ya nuna mana abubuwan da muke da su a cikin wannan wuri. Nan inda nake tsaye, idan kun lura, wannan kan giwa ne. Duk wannan tarin da kuke gani giwa ce guda ɗaya. Da farko na ɗauka wani dutse ne, amma ashe nan kan giwa, ƙafar giwa, haƙorin giwa da dai sauransu. Malam Ismail Ibrahim Haruna, da me da me muke da shi a cikin wannan wuri?
Muna muku maraba da zuwa okay. Muna muku maraba da zuwa museum ɗinmu. Kamar yadda kuka sani, suna na Ismail Ibrahim Haruna. Kafin mu fara zaga, mun kasa museum ɗin namu gida uku. Muna da sashen dabbobi, shine fauna museum, sannan muna da flora, sashen itatuwa, sannan akwai artifact. Shi wannan artifact da evidence of early human settlement, abubuwan da ke gwada mana tabbacin cewa mutane sun yi rayuwa da a nan. So nan muna sashen dabbobi ne, fauna museum. Allah albarkaci gandun dajin nan da dabbobi kamar yadda na gaya muku, kala sama da kala 52. So za mu fara. Allo na farko daga ita tarihin gandun dajin ne. Kamar yadda na gaya muku cewa gandun dajin an kirkiro shi a 1952 lokacin mulkin Turawa, kuma an kirkiro shi ne domin ilmantarwa, nishaɗantarwa, yawon buɗe ido da haɗe-haɗen magunguna. Sannan dajin yana da faɗin marabba'in kilomita 2,244.10. Sannan akwai dabbobi kala 52, muna da tsuntsaye kala 350. A 350 ina 150 mazauna ne, 50 kuma 'yan cirani sukan zo da ƙasashen waje su yi rani.
Su dabbobin suna zuwa su koma?
Yes, more especially tsuntsaye. Eh, 50 'yan cirani, saura abin da ya rage 150 kuma suna yawo a nan gida Najeriya. Wasu in ruwan sama ya sauko sai su bar nan su yi ta arewacin ƙasa. Sannan muna da kifaye kala 26. Muna da nau'in dabbobi masu ja da ciki kala 17. Sannan amphibians muna da kala bakwai. A taƙaice kuma ƙwari sun fi kala 1000. Sannan Allah albarkaci gandun dajin nan da ruwa manya-manya masu bulbula tsakanin dutse guda biyar, huɗu suna da ɗumi, ɗaya na da sanyi. A guda biyar, guda ɗaya ne aka gyara bakinsa, shine ruwan Wuki, wanda na muku bayanin cewa yana ɗaya daga cikin, shine na biyu ruwa mafi tsafta a duniya. Sannan ɗuminsa yana da 31.1 degree Celsius, wanda in mun je can zan gwada muku. Sannan allo na biyu kuma contribution to the development of Yankari by NGOs. Gudumawa ne, sunannakin mutane ne waɗanda suka ba da gudumawa domin ganin gandun dajin ya ci gaba, da kuma ƙungiyoyi wanda ba na gwamnati ba. Sannan allo na uku hoton general manager ne na farko baƙin fata, shine baƙin fata na farko wanda ya karɓi gandun dajin na a general manager dan a hannun Turawa, dan da Turawa ne ke gudanar harkar gandun dajin. Sannan can shine yake inspector na 'yan dokan daji. A lokacin suna amfani da gajeren wando, kaga lokacin mulkin Turawa kenan, 1960. Kuma aikin mu shine muna kare albarkatun gandun dajin. Sannan allo na huɗu geological survey ne na Najeriya, Yankari National Park da kenan, da gwamnati Yankari tana ƙarƙashin gwamnatin tarayya. So a 2006 akwai tsohon gwamnan Muhammad Adamu Mu'azu, shi ya dawo da jiha, ya dawo da dajin ta dawo jiha. Yanzu muna biyarin na Yankari Game Reserve da kuma su Wikki Worm Spring, ruwan nan guda ɗaya da na fara muku bayani akai. Sannan sai allo na biyar yana bayani ne akan yanayin dabbobi ciki da wajen gandun daji. Cikin dabbobin mu 52 akwai giwa. Wannan kofato ne na giwa, ƙasan kafan giwa, wannan fatan giwa, sannan wannan kafan giwa ne na yara, ga na manya nan.
Yaran giwa wannan?
Eh, na yaran giwa, ranka ya daɗe. Ga na manya kuma nan. Kuma duk abin da ka gani a nan muka tada shi, muka same su a nan, muka harhaɗa su galibi ta hanya uku. Na farko, idan dabba ya mutu, mukan ɗauko, muna da chemical za mu apply mu gyara shi, mu display ɗinsa. Na biyu shine idan dabba mai cin nama ta ci ta rage, mukan ɗauko irin ƙasusuwan sai mu zo mu display ɗinsa. Sannan na uku shine akwai idan muka kama mafarauta, mukan ƙwace abin da suka kashe sai mu zo mu sa shi a nan. Sannan wannan kunnen giwa ne wanda in ka dube shi yayi kama da map na Afirka. A dalilin haka muke kiran giwa namu West African elephant, wanda giwan Afirka kaɗai ke da wannan shape ɗin kunnen. In ka haɗa da giwan da ke ƙasan Turai, kunnen su ba irin wannan ba ne. Sannan sai fatan zaki, ga macen zaki, ga su nan in group, duk a nan aka ɗauki hoton su. Sai wannan namiji ne, namiji yana da suma, mata ba sa da shi. Sai nan mace ne da namiji. Galibi yanayin zakuna shine mace ke farautan abinci, namiji ya ci. A kullum shi basarake ne. Sannan sai fatan damisa irin na
Shi zaki baya neman abinci?
A sai dai in ya fi ƙarfin matan, sannan sai je ya taya su su kada dabba, sannan shi zai ci kafin su zo. Sannan damisa ne wannan irin na kurmi, sai wannan kan dila, sai fatan jamburi, sai damisa irin na Sahara. Wannan ana ce da shi cheetah, shine the most fastest animal on land. Yana ya fi kowane dabba sauri a doron ƙasa.
Wannan damisa?
Damisa na Sahara, wancan na kurmi.
Wannan damisa ana ce da shi cheetah.
Shi wannan damisa ya fi ko wannan shi?
Ya shi ya fi kowane dabba sauri a doron ƙasa. Yana gudun kilomita 115 a awa ɗaya. Kaga ya fi wasu motocin ma gudu. Sannan muna da tunkun juda. Sannan muna da kuraye kala biyu, muna da wannan kuran aduwa da wannan spotted hyena. Shi wancan ƙaramin da ke gani ya fi wannan hatsari. Sannan sai African wildcat, sai wannan guinea cat. Sai waɗannan taraku ne waɗanda muka ƙwace a hannun mafarauta. Da farko na gaya muku cewa dajin ko sauro ba a kashewa, ko ganye ɗaya ba a tsinkewa. So duk an ƙwace ne a hannun mafarauta. Wancan ana ce da shi tubau, wannan kantara, wannan kacam. Sai wannan bindiga ne irin nasu wanda aka ƙwace.
Wato waɗannan tarko ne kenan.
Eh, taraku ne.
Amma waɗannan na wannan zamanin ne ko kuma na ba?
Na zamanin da ne, yanzu ne suke amfani da wannan.
Wannan na zamanin da, waɗannan kuma bindigu ne.
Bindigu ne, har yanzu ana amfani da su. Da wancan ɗin ma duk ana amfani da su. Yana hotunan 'yan dokan daji, kun ga suna nuna mana alama sun kama mafarauta guda biyu, za a kai su kotu. Sai biroyi da na gaya muku, muna da su kala uku: akwai gwaggon biri, akwai kirɓa tsula, sai wancan jan biri, sai nan kan gwaggon biri, sai kan aladen daji, sai hoton dorinar ruwa, ga ta nan nan a tudu, ga ta can a ruwa.
Kuma wannan duka a nan aka same su.
Aka tadda su.
Wannan kan gwaggon biri.
Kan gwaggon biri ne, wannan kuma na aladen daji, alhanzir gado.
Wato mai ƙahon nan kenan.
Eh.
Shi aladen daji yana da ƙaho kamar, wannan kuma kamar
Ƙasusuwan dorinar ruwa ne, ga ta nan nan a tudu, ga ta can a ruwa.
Wannan ƙasusuwan dorinar ruwa.
Ƙasusuwan dorinar ruwa. Sai fatan buza. Sai wannan fatan maciji kasa. Sai speaking cobra gama sheka. Sannan amphibians, muna da kunkuru da kafifiya, ga su nan duka.
Eh, amma wancan kamar dogon nan na can sama baki.
Fatan mesa ne. Muna da mesa kala biyu a nan dajin. Wannan a duwatsu yake rayuwa, sannan wancan kuma a ruwa yake rayuwa. Wancan da kuke gani, giwaye ne suka tattake shi, suka kashe shi a 1987.
Eh, amma wannan na mesa maciji ne, babba ne kenan.
Babba ne sosai ma, wannan full ne. Eh, a duwatsu yake rayuwa.
Shi kuma wannan shine yake rayuwa A cikin ruwa.
a cikin ruwa. Eh, shi da kuke gani wancan rabi ne. Giwaye ne suka tattaka shi a 1987, suka lalata shi.
1987, shekara 1987.
Yawa, eh. Sannan sai kada, ga sunan kala biyu, muna da mai dogon fuska da mai guntun fuska. Wannan da kuke gani ainihin kada ne na gaske. Mun same shi ya mutu, sai aka ɗauko muka yi taxidermy nasa. Manufa muka tsaga, aka cire kayan ciki, aka cire komai, aka totsa auduga, aka preserving, aka sa masa chemicals.
A, wannan shi kada ne da gaske.
Kada ne na gaske.
Busasshe.
Eh, fatan beguwa. Sai wannan fatan mazo, ga ta nan da ɗanta. Sai gwambaza da na muku bayani na namiji yana da ƙaho, mata ba sa da shi.
Gwambaza,
Ga su nan, hotonsu da ƙahonsu da kan. Wancan kan na mace ne, wannan kan namiji. Sai nan kanki, ga hotonsu nan. Ga su nan su kuma kaga kansu daban. Duk abincinsu ciyawa ne ba. Sannan sai jinsin bandi ne, sai wannan ana ce da shi gwanki mai tiƙan wuta. Royal antelope, ga kansa, ga fatarsa, ga hotonsa nan, wannan kansa ne. Nan ƙasusuwansa ne, zaki ne ya ci, aka ɗauka aka kawo nan.
Ya aka yi aka gane cewa zaki ne ya cinye shi?
Alhamdulillah, muna da basira sosai na gane a kura ne ya ci wannan, zaki ne ya ci wannan nama. Idan zaki ne za ka ga ba zai ci kayan ciki ba, baya taɓa ƙashi, iya tsoka kawai zai ci. Amma in kura ne za ka ga ta ci kayan ciki kuma tana fasa ƙashi. Sannan sai nan fatan ɓauna, saniyan daji, buffalo.
Ga fatarsa fa ƙato kamar
saniyan daji ba, ga allon kafaɗanta nan.
Ga kan.
Ga kan. Sai nan za mu koma nan. Nan ƙasusuwa ne na giwa. Ƙasusuwan giwa ne. Ga kan giwa.
Wannan duk ƙaton nan, ai na ɗauka dutse ne.
A kan giwa ne. Ai giwa babban halitta ne. Tana ɗaya daga cikin manya-manyan halittun daji a giwa. Ga hagu hauren ƙasa, ga na sama. Sai wannan ƙashin cinyanta ne, ana ce da shi femur. Sai wannan ƙashin aguli, sai wancan allon kafaɗa. Sai can wannan ƙashin ƙafa, ga su nan sun galabe kenan na ƙafa. Ana ce da shi tibia. Sannan sai nan hancin giwa. Hancin giwa, sai wannan hannunta ne, sai wannan bindinta, sai wannan eyebrow.
Wannan gira kenan.
Yawa, gashin giran ta yi.
Gashin giran giwa shine wannan babba.
Shine wannan, ranka ya daɗe. Wannan na dorinan ruwa, wannan na ɓauna, wannan na gwanki, wannan na kanki, wannan na gada, wannan na mazo, wannan na batsaya, wannan na zaki. Inda suka taka muka molting ɗinsa.
Taka wurin kawai suka yi ya lotsa.
Yawa, sai mu je mu sa kamar mu yi block ɗinsa, mu fidda mold ɗinsa kenan ba. Yawa, shine duk inda ka gani
Ka san cewa akwai wannan abun.
Kaza kaza ne, zaka iya gane cewa for easier to identify. Sai wannan bush baby, ana ce da shi Senegal galangu. Wanda kana tuƙi da dare, in ka haska shi akan bishiya, zaka idon sai reflection jazir yana tsalle akan bishiyoyi, shine wannan. Sai wannan kan mariya. Sai wannan kwan jimina.
Kwan jimina.
Kwan jimina kenan wannan. Wannan a duniya shine fi kowane ƙoyi girma a duniya, ba kwan da ya kai shi girma a duniya. Kwan jimina.
In dai kwai ne.
In dai ƙoyi ne, eh. Na jimina shine babba, kuma wannan guda ɗaya kan wadatar da mutum 10 ne a
In aka dafa.
Breakfast, eh. Saboda da shi ana toya shi yana kumbura ne, zai cika tukunya. Mutum 10 ke ci su ƙoshi. Sannan sai kafafun jiminan ne waɗannan. Sai wannan kwan kada bayan ta kyankyashe.
Haka yake komawa shi kaman abin nan.
Sai nan na muku bayanin muna da tsuntsaye kala 350, 150 mazauna, 50 'yanci rani. Wannan yana daga cikin 'yanci rani. Wannan da ƙasar Ingila ne yake zuwa. Yakan taso ne ya baro can bisa ga wani dalilin lokacin hunturu. Akwai snow, dusan kankara da ke sauka.
Shi baya so.
Ba sa so, sai su zo nan, sukan yi wata 3 zuwa 4, sannan sai su koma.
Daga Ingila suke tahowa nan Najeriya.
Nan Najeriya. Sai wannan kuma mazaunin gida ne, ana ce da shi secretary bird. Shi wannan mazaunin gida ne, gurin zamansa a daji a sarari, abincinsa macizai da kwari. Idan zai tuma yana yin gudu a ƙasa. Haka in ya sauka zai maintain wannan running kamar da jirgin sama ke yi.
Yadda jirgi yake tashi haka yake tashi. Zai tuma ya fara gudu kafin ya miƙe sama.
Eh, haka in ya sauka zai yi ta gudu sai kafin ya tsaya. Dalilin da yasa aka ce masa secretary bird shine a sakatarorin da lokacin Turawa suna rubutu ne da feda, Fuka-fiki da alƙalami sa.
Fuka-fiki.
Kuma hulunan su a da, facing cap ɗinsu, kamar yadda yanzu yana fuskantar gaba, na da ɗin baya ne zaka gani. Facing cap ɗin a baya ne dan wannan.
So shi ma yana da shi.
Gashi nan nan.
Gashinsa shi ma a baya.
Yawwa, gashin Na ka gashi nan nan ka gani. Dalilin da yasa kenan. Sai nan kashin dabbobi ne irin waɗanda muke da su daban-daban. Eh, wannan kashin giwa.
Wannan?
Eh, kashin giwa ne. Wannan kuma kashin kura farare da yake tana cin kashi. Sai kashin gwambaza, sai kashin tunkun juda, wannan kashin aladen daji. Wannan kuma kashin mazo, wancan kashin dorina, wannan kashin tikan giwa tana cin icen kuka dan duk da ke faɗuwa. Sai wannan kashin gwanki, sai kashin kada, sai wannan kashin gada, sai wannan kashin gwaggon biri, wannan kashin ɓauna ne, sai wannan kashin kanki, sai wannan kuma na beguwa. Sai wannan itacen da kuke gani, wannan itacen da kuke gani a nan ta yi rayuwa. Turawa ne suka kawo ta tana karama, irin ta fito in nursery in Y shape kamar gwafa, tana karama. To sai suka ɗauko ta a nan aka dasa ta a nan ta girma. Lokacin da za a gina nan har an fara sare ta, sai aka ce a bari kar a sare. In an gama ginin sai a sare rassan. Tana da muhimmanci. Muhimmancin shine wannan Y shape.
Gwafarta.
Yankari, yawwa, Y. Da ita ne logon mu kafin a sa kan gwammaza. Gashi nan nan. Sai
Y haka.
Kuma maɗaci.
Harafin ya.
Maɗai harafin ya yayi. Sai waɗannan guraye ne da layu waɗanda duk mun ƙwace ne a hannun mafarauta. Kayan sihiri ne irin nasu, ga su nan nan. A har da su layan ɓata. A ga wannan ƙwayan idon mutum ne, ga su nan nan guda biyu. Duk an ƙwace a hannun mafarauta ne, layan ɓata ne na bado.
Wannan ƙwayan idon mutum ne a ciki.
Sosai ma. Da da yawa mutane kana bayani ne bayan ka fita wani sun san ɗan adam. Ga su nan an ƙwace ne a hannun mafarauta. Muke sa shi a nan domin tarihi. Ga su nan nan da su jakansu, su hulansu da rigarsu mai laya dubu, layu ne dubu ba ɗaya. Duk wannan gidan dara da kake gani layu ne a ciki. Sai ga wannan, ga su nan duka kamar kariya ne dai a gare su. Ga wannan, kaga wannan kuma har da kwaɗo, suna nufin duk sun kule ganin mu da bakin mu. Gabar da arewa, kudu da yamma ba za mu gan su mu kama.
Shi yasa aka yi alamar gabar da yamma, kudu Kuma sai kuka kama su.
da arewa, gashi. Kama su kuma. Gashi nan kaga baya. Waɗannan taraku su kwari da bakansu, su tarkon kada, tarkon kifi da su mashi da su irin riguna nasu duka wutan goshi ne nan, duk an ƙwace ne a hannun mafarauta.
Wannan wutan goshi tun irin na zamanin da.
Shi ne kabar wanda ake sa kabar shi ne nan na zamanin da, su mashi da su hulunan su, waɗannan tarakun duka. Sai wannan ana ce da shi, shi ma ɗan cirani ne, ƙasar Senegal suke zuwa su rani sannan su koma.
Daga ƙasar Senegal yake zuwa, ya zo ya yi yawo ya ci rani ya koma.
Da rani yake zuwa, saɓanin shamuwa wanda takan zo daga Chad ita kuma da damuna.
Oh, shamuwa.
Najeriya ba ne.
Asalin shamuwa ba 'yan Najeriya ba ce.
Ai ba za ka gansu ba sai ruwan sama ya
Daga Chad suke zuwa.
Eh, daga Chad suke zuwa. Sannan sai macizai ne na masu hatsari waɗanda suka fi hatsari irin su gamasheka, kububuwa, kasa. Ga su nan muna da su.
Kasan ma kala kala, kububuwan ma kala kala, kan shiga ma kala kala. Sai nan tsuntsaye ne waɗanda muke da su. Wannan cattle egret, barbela, su satin goshawk, Senegal parrot, Namaqua dove, Laughing dove, lizard, buzzard, su barn owl, su Niger ana ce da shi yaute, sai francolin makwarwa ko fakara, sai four banded sandgrouse, wurli wurli, su Abyssinian roller shaya, da su purple glossy starling, bushshrike, black crown sheldrake da kuma rufous crown roller. Sai nan kwari ne, baƙaƙen kunamai da jajaye, da su dodon koɗi, da su bushiya, da su fara, da su dung beetle, du ga su nan, su ne baƙaƙen. Sai kifaye da na gaya muku kala 26 ga su nan, kowanne da sunansa da kuma familinsa da aka sanya shi a ciki. Sannan sai nan layin macizai ne, ga su nan kala kala, da su damon dutse da su sari kutub. Sai can kuma hotunan giwaye ne a sama ɗin nan. Galibi giwaye idan suna tafiya a garke, mace ke jagorantar garken, sannan daga baya shi toron. Kun ga sun nuna mana cewa suna protecting them, suna kai attack, suna kare matasansu.
Su giwa in suna tafiya, mace ce a gaba.
Mace ce a gaba, sannan garken, sai kuma toron a baya.
Shi baban kenan.
Yawwa, yana baya karewa, ya ga me zai taɓa, suna kare.
Shi daga baya yana hangen kowa.
Ka san mai kariya dama a baya yake. Eh, ba wai na gaba bane. Ga su nan nan. Sai can Abyssinian ground hornbill, bultu. Sai can kuma tsuntsaye ne wanda ana ce da su fish eagles. Yawwa, abincin su kifaye ne. Galibi ganin su a bakin ruwa ake ganin su. Abincin su kifi ne, kuma gidajen su ma sukan yi shi da ƙashin kifi ne.
Muna da su.
Muna da su. Za mu je sashen itatuwa da sashen abubuwan da ke gwada mana tabbacin cewa mutane da can shekaru, dubban shekaru sun yi rayuwa a nan.